Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 28. Kamalu sai da ya yi ciwo tamkar ba zai tashi ba. Babu daɗewa amarya ta haifo ɗanta namiji aka raɗa masa suna Ɗahiru, wanda ragon da za a yanka masa ma a cikin garkar Halima ya ara, ta bashi ba tare da wata damuwa ba domin ta sani lalle ba biyan ta zai yi ba, amma kuma ta saka a ranta cewar ita kyauta ta bashi. Idan yayi kuɗin da yake faɗa ya bata za ta karɓa, idan kuma bai bata ba ta bar mishi har ga Allah. A koda yaushe idan suka zauna labarin irin kuɗin da zai yi yake bata, ita kuwa bata gajiya da sauraron sa cike da farin ciki da kuma alfaharin samun ɗan uwa kamar sa. A yanzu ma suna zaune yana cin alalen da ta siyo masa da ta zo duba shi. Hannu baka hannu ƙwarya yake ci yana magana. Ko tauna alalen baya yi yake haɗiyewa ya wuce suɓul gaba ɗaya kawai, wanda ya sha yaji da kuma farin magi. Halime, kin ga masu kuɗin nan? Daga ki ji ɗan tata sai ki ji ɗan gwate? To ni ma ɗan ƙanzo ko kuma ɗan alale zan zama nan gaba. Halima ta kalle shi kawai tare da yin murmushi, domin ta san santin alale kawai yake yi. Ƙanwar shi Talatu da ta ɗaga labule ta shigo ta ce, ko ɗan yaji ba, jiyan da kake faman jan baki kamar mace yaya. Ta ɗaga labulen yadda haske zai daɗa wadatar ɗakin kafin ta nemi guri ta zauna, tana share mummunan kallon da yake watsa mata ta duba Halime. Wato Halime, shi wannan tsugudidin ya zauna yana lallaɓa ki kina ba shi gadon ki ko? Kamar ta san abin da ke zuciyar Kamalu kenan, kuma yana da niyyar tunkarar Halima da zancen, amma ya rasa ta inda zai fara, don haka shi a gurin shi ma ta taimake shi, domin tamkar hanya ce ta buɗe masa. Ta bani gadon ta kamar yaya, ni ban kare mata dukiyarta ba kuma sai in karɓe? Ya ƙarashe maganar yana tamke fuska tare da watsawa Talatu harara. Halima sai faman murmushi take yi kawai. Au, wai na san hali ne shi yasa ne kan da garki, domin za ka aikata tun da ba imani ne da kai ba. Ni ba na son haɗa wuri. Haka za ku ganni kuma ku bar ni da ƙanwata. Idan ta yi niyyar ara min dukiyarta akwai wanda ya isa ya hana ne, ko kuma idan ta bani laifi tai. Shanya baki kawai Talatu tai tana kallon shi na sakan guda, domin ta ɗauka Kamalu ya sauya hali. Sai ya juya yana duban Halime, fuskarsa cike da rauni. Halime, yanzu biye musu zaki ki bar ni in ta fama da jarabawa bayan abin da ya faɗa min? Ɗago idanunta ta yi ta zuba mishi, tun kafin ya isa wurin da yake son zuwa ta harbo jirginsa, amma kamar buƙatarsa ta yi wa sikelin kyautatawar ta nauyi, sai ya saka fuskar tausayi ƙwalla na taruwa a idanun shi, ya riƙo hannunta biyu cikin nashi ya ɗan matse su, yadda zai iya saurin narkar mata da zuciya. Talatu dai tana zaune tana kallon ikon Allah, ƙarshen sakarcin Halima take son gani a yau, idan har za ta iya saka rayuwarta a kwale-kwale kawai saboda son zuciyar Kamalu. Ya ci gaba da cewa, ga mata ga kuma yara, ga sana'ar kirki bani da ita wadda za ta riƙe mu. Ki taimake ni ‘yar ƙanwata kin ji? Na yi alƙawarin zan dawo miki da duk abin da na karɓa har da riba a kai wallahi, kuma ba zan yi miki wasa da gado ba. Wannan ma da ya faru tsautsayi ne. To, zan faɗa wa inna, idan ta amince zan baka, domin ba ƙaramin tausayi ya bata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ke, Halima baki da hankali? Talatu ta furta tana tafa hannuwa cike da al'ajabi, jin yadda ta amsa kai tsaye cewa za ta bashi dukiyarta. Halime, hankali wala ko? Murmushi mai sauti ta yi. To adda, me amfanin kana da shi idan ɗan uwanka yana cikin wahala? Ko rayuwa ta yaya ya buƙata zan bashi ballantana kuma abin duniya mai ƙarewa. Ta jinjina kai. Allah ya kyauta. Kana ta zaro kuɗi bandir 'yan 500-500 ta zare guda biyu ta miƙa ma Halime. Ta karɓa tana nana ta godiya, sannan ta zari wani guda biyun ta miƙa wa Kamalu. Haba, ke kuwa Talatuwa na, yi haƙuri ki ƙaro wasu biyun mana, ko kuma ki bani aron ₦5,000. Allah zan maida miki a cikin ƙanƙanin lokaci. Ya yunƙuro kamar zai fusge sauran daga hannunta. Tusa kuɗin ta yi a cikin jaka ta maƙale a hammatarta, domin idan ba ta yi da gaske ba ba za ta fita da su daga ɗakin lafiya ba, tunda har Kamalu ya ƙyalle ido ya gani. Ka gani? Ko ƙwandala ba zan baka ba. Wannan ma na baka ne saboda duba ka na zo yi. Kuɗin hayar gona ne aka biya ni bana, domin ban samu na yi noma ba, shi yasa ba wasu kuɗaɗe ne da ni a gurina ba. Ka samu ma da na baka, tunda kai duk shekara ko abin ₦50 baka iya bawa kowa a cikinmu. Ta ƙarasa maganar tana hararsa. Allah ɗawainiya ya yi min yawa, abin da nake samu ko ni ma baya isa ta, amma idan na samu mai yawa ai ke ma kin san za ku ji daɗi. Haka yayi ta mata magiya da daɗin baki.
Bata bar ɗakin ba sai da ta samu kanta da ƙara masa ₦1,000. Ta miƙe tana yatsina fuska. Sai ka ce wani ne ya ɗaura maka. Ai ka san ba za ka iya ba, duk ka je ka auro su har su uku. Bai ce da ita komai ba, domin babban burinsa a ce ta ɗauka ta bashi, kuma ta bashi. Nan ta juya tana gunguni ta yi masa sallama akan Allah ya ƙara sauƙi. Tana barin ɗakin ya koma ya ci gaba da lallaɓa Halime. A ƙarshe dai bata bar ɗakin ba har sai da ya karɓe duk kuɗin da ta bata ita ma. Ta ji nauyi sosai kafin ta tunkari innarta da buƙatar Kamalu. Bata ƙi ta tata ba, tunda ya ce aro ne, kuma juyawa zai yi, amma ta ce ta bari ta shawarci 'yan uwanta tukunna. Ko da wasa ba su amince da zancen ba. Yarinya marainiyar Allah wadda a kowane lokaci Allah zai iya kawo mata mijin aure, shine za su biye mata su ɗauki sauran abin da ya rage mata su bawa wani gardi a banza. Halima ta samu Kamalu ta faɗa masa yadda aka yi. Bai tsammaci hakan ba, domin har kasafin yadda zai yi da kuɗin yayi. Har ya samu masu siyan dabbobin Halima da kuma ɓangaren da take kiwo a ciki. Kamalu ya shiga tashin hankali sosai, domin ya ga alamun buƙatarsa ba za ta biya ba. Don haka nan ya dinga ɗaga wa Halima hankalinta, haka ma Inna. Tattaki ya je har gurin yayin nata, ƙarshe suka fatattake shi. Amma bai haƙura ba, sai ga shi a washe gari ya zo mata da waɗansu mutane waɗanda ya samu akan cewar za su dinga sarin shinkafa a hannun shi, waɗanda za su dinga fitarwa zuwa kudu. Kuma ya yi mata lissafin cewa akwai uban riba da za su dinga samu saboda kayan abinci sun fi tsada a can. Babu yadda Inna da Halima suka iya, haka Kamalu ya danne su suna gani aka fice da dabbobin Halima, ko 'yar kaza ba a bari ba. Wurin da ake yin kiwon ma sai da ya tursasa su aka je aka yi takardu suka saka hannu. Nan ya siyar ma wani sabon ango shi aka yi kwaskwarima aka saka amarya. Ya dawo babu abin da suka tsira da shi bayan ɗakin da suke kwana a ciki. Ga hanyar samu lokaci ɗaya ya tsaya musu, don ma 'yan uwan Inna masu ƙoƙari ne, su suke ciyar da su, shi yasa Halima ke tsammanin nata 'yan uwan ma za su kasance a haka. Nan da nan Kamalu ya shiga kasuwancin shinkafa da ƙarfin shi, kuma babu laifi da gaske ana samu ɗin, domin ba iya shinkafar da yake kawowa mutanen suke karɓa ba. Tireloli suke cikawa suna kaiwa kamfani waɗanda ake gyara su ana sarrafa su zuwa masu kyau. A hankali ya dinga turo musu mutane ana bashi kamashinsa. Kusan duk manoman shinkafa a Jama'are dama masu zuwa garin su hayi gona su yi shuka duk sai suka koma bawa Kamalu amfanin gonarsu, saboda lokaci ɗaya za a biya ka kuɗi a dunƙule, kuma suna kamanta siya da daraja. Kankace menene farashin abinci ya fara hauhawa a Jama'are, saboda kowa ma siyarwa yake yi ga masu tireloli. Don haka suka bunƙasa kasuwarsu zuwa sauran ƙauyukan da suke maƙwabtaka, su ma ana saye daga gurinsu. Da suka fara aminta da shi sai ya buƙaci ya dinga bin su, da alƙawarin zai yi musu hanyar bandar kifi shi ma su dinga tafiya da shi. Allah mai azurta wanda ya so ba tare da hisabi ba, sai gashi ya saka wa Kamalu albarka a cikin arzikin da ya fara nema da kuma dukiyar shi, wace ya samu daga marainiyar da ya zalunta, domin har a cikin zuciyar shi bai ji cewa zai biya Halima kwanan nan ba. A zuciyarsa yana jin ko zai biya ta sai ya zama wani hamshakin mai kuɗi tukunna. Halima na cika shekaru 15 wani ɗan maƙwabcinsu ya turo tambayar yana son ta. Ba su ba da rana ba, sai da suka tambayi Kamalu da yanzu zaman Jama'are ya fara gagarar shi. Ya faɗa musu a saka babu matsala, zai yi wa Halima duk wani abu da ake buƙata. Shi da kansa ma ya ba da lokaci aka saka tunda a yanzu shine waliyinta. Sannan kwana 2 ba tare da shawarar kowa ba ya kaɗa bujansa ya nufi garin Jos domin wani sabon kasuwanci na ma'adanai da yake neman buɗe masa a can. Lokacin biki ya ƙarato, samun Kamalu a waya sai ya yi wa Inna da Halima wuya. Ko da suka tuntuɓi iyalan shi su ma sai suka shaida musu cewa rabansu da shi tun tafiyar da ya yi. Sai dai idan ai magana da maman Ɗahiru. Haka ta ci gaba da haƙurin jira har sai da biki ya kasance saura sati guda. Halima ko buta ba a siya mata ba, kafin Inna ta yi ƙarfin halin tunkarar amaryar shi 'yar cikinta, ta roƙe ta da ta kira mata Kamalu. Cikin sa'a kuwa ta same shi, domin ita kaɗai ce take da sabuwar lambar da yake amfani da ita. Ko da ta haɗa innar Halima da shi sai ya dinga mata rantsa-rantsa a waya akan cewar ya ɗauki alƙawarin zai zo har gida su je har Kano Halima ta zaɓi duk kayan da take so a kowane shago. Inna ta yarda da shi, cike da jin daɗi ta je ta sanar wa ‘'yan uwanta, su ma suka yarda har suka taya ta murna domin za a yi wa Halima kayan ‘'yan gata. Ita ma Halima ba ƙaramin daɗi ta ji ba, har ta samu kanta da bawa ƙawayenta labari, wanda hakan ya sa kowa ya zuba idanu ‘'yan gulma ana jiran bikinta. Sai dai har aka fara shagulgulan biki babu ƙyallin Kamalu ko kuma wani aike daga gare shi, har kiran maman Ɗahiru ya daina ɗauka gaba ɗaya.
Ya ce dai ta faɗa ma Inna ko a ranar biki ne zai zo musu da kayayyaki, domin ayyuka ne suka yi mishi yawa a yanzu. Sun fara sarewa, don haka aka haɗa abin da ya samu daga gudunmuwar 'yan uwa aka siyo ma Halima abin da ya samu, da fatan Kamalu zai cika alƙawarinsa. Ƙarshe dai ƙanin shi mai bin shi ne ya bada auren Halime, kuma har yamma ba su fidda tsammanin ganin Kamalu ba, har sai da aka zo tafiya da Halima ɗakinta. 'Yan gulma sun yi har sun gaji, Halima da mahaifiyarta sun yi kuka har sun gode ma Allah, haka aka kai ta ɗakin miji daga katifa sai ledar tsakar ɗaki da kuma 'yan robobin aiki. Tukwanen girki ma ba a iya siya mata saiti ba, saboda gudunmawar 'yan uwan Inna da shi aka ciyar da 'yan biki gaba ɗaya. Wannan ya wuce, Kamalu da ya tashi dawowa bayan shekara guda, bai zo ma Halima da ke ɗauke da cikin wata 9 da komai ba bayan kalmar haƙuri a kan harshensa, sai kuma alƙawarurrukan da ya rubuta su a kan ruwa. Bai sani ba dai ko Halima ta yi wa ruwan kallon tawada, domin ya gani a cikin idanunta yadda ta yarda da shi 100%. Bai samu barin garin ba Halima ta haifo ɗanta santalele namiji, sai tsintar zance na yawo a gari yayi cewar Halima ta yi mishi takwara. Ana gobe suna ya cire ₦5,000 ya bawa maman Ɗahiru akan ta bata, shi kuma ya tattara ya gudu ya bar garin. Amma duk wanda ya zo sunan yaron Halima sai ta gwada masa wannan ₦5,000 ɗin da sunan Yaya Kamalu ne ya bawa takwaran shi, sai kuma zani da maman Ɗahiru ta bata, amma sauran matan shi ko ₦5 ba su bata ba. Ba ɗauki lokaci ba ya zo da sunan ɗaukar iyalin shi akan cewar za su bar Jama'are baki ɗaya, ya gama ginin shi a cikin garin Bauchi. ‘Yan uwa da abokan arziki aka tattaru domin zuwa a taya shi murna. Kawunansu sai da suka kusa tarwatsewa ganin irin girma da kuma kyawun ginin da Kamalu ya yi. Amma tun daga wannan ranar ganin shi a idanunsu sai ya ƙara yi musu wuya, domin yakan yi shekara 2 ko fi ba tare da ya leƙa Jama'are ba. Sannan sai ka tattari ƙafarka tun daga Jama'are ka je gidansa a ce maka ba sa nan, don haka dole za ka juyo ko da Halima ce kuwa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Kamalu na daɗa arziki da haƙƙin Halima a kan shi, wanda ba shi da niyyar saukewa. Yaran shi ma sai suka tashi da zafin nema ta kowace irin hanya, amma babu kamar Ɗahiru, domin shi tun yana ƙananan shekaru ya san yadda ake juya 5 ta koma 10. Gashi yana da maƙo irin na uban shi, ba kamar su Kalabu ba, waɗanda idan suka saka kuɗi a gaba sai sun ga bayansa. Kamalu bai tashi waiwayen Halima ba sai da mutuwa ta ƙwanƙwasa masa ƙofa. A wannan lokacin tausayin shi yasa ta yafe mishi duk abin da yake tsakaninsu. Kamar yadda ta yi tsammani, yana mutuwa rikici ya tashi a kan gadon shi, kasancewar yaran shi bakwai sun raba uwaye gaba ɗaya. Ya yi auren raki bayan komawarsa Bauchi, amma duk babu waɗanda sauran matan suka bari ya yi ƙarko, kuma ko kin samu ciki da boka da tugu sai sun zubar da shi. Har maman Ɗahir ma basu barta ta sake haihuwa ba, amma duk da haka sai da suka tada tarzoma akan gadon yaransu. Saboda wasiyar da Kamalu ya bari akan cewa a ɗora Halima akan duk wani abu da ya dangance shi, kuma ta yi iya ƙoƙarinta wajen ganin an yi adalci ba tare da an tauye ma Ɗahiru haƙƙin shi ba. Domin shi ne ƙarami a cikinsu a lokacin bai fi shekaru 18 ba. Kuma Ɗahiru shi ne wanda Allah ya zaɓa a cikinsu, domin da ya tashi yin dukiya sai da ya ninka ta mahaifin shi ya dawo shi ne ƙarfin sauran 'yan uwan nasu baki ɗaya. Har suka yi ƙaurin suna a baki ɗayan Najeriya da kuma kewayenta. Halima ta yafe haƙƙinta, amma kuma ya surfa. Ina makomar rayuwar shi da aka gurɓata? Ina makomar goben shi? Ina makomar goben Hafsatu Raina? Shin mummunar ƙaddarar da ta shiga tsakaninsu za ta iya ci gaba da bibiyar su kuwa? Waye Uncle B? Yana da wani tasiri a rayuwarsu? Idan ƙaddara ce tafiya take yi babu gargada, sai dai ta jera maka manyan duwatsu a hanyar bi bayan ta yi maka mamunga, yadda za ka yi ta cin tuntuɓe kana faɗuwa, ka yi ta ci da baki kana jin munanan raunuka, kuma dole ne bin hanya guda ɗaya da take buɗewa kowa a duk gargadarta, cikin daɗin rai ko kuma akasinta, dole za ka ci gaba da zabga gudu ne saboda ka samu damar ƙwato numfashinka daga hannunta. A duk lokacin da za su yi zama irin wannan, to babu alkhairi a cikinsa, domin idan alkhairin ya zo ma ɗayansu ɓoyewa yake yi ma ɗan uwan shi saboda ya amfana shi kaɗai, amma idan sharri ne aka samu, to sukan haɗu domin kowa ya yagi rabansa. Yaya Kalabu, kaga kai ne babba, a yanzu kai ne mahaifinmu baki ɗaya a nan. Saboda haka, kai ne ya kamata ka ɗauki nauyin yaran Tahir ko ɗaya daga cikinmu a bayansa. Jinjina kai suka ga yayi alamun gamsuwa da zancen Hajiya Lubabatu. Sai shi Kalabun da ke kallon ta baki sake, yana mamaki sai idan hidimar son zuciya ya iso suke tunawa da shi da kuma matsayinsa a matsayinsa na babba. Amma ai da Tahir ɗin suke girmamawa fiye da kowa saboda abin hannun shi da kuma abin da ya tara. Ni da girma ya fara kama ni a yanzu, Jikoki nake fama da su, ina zan iya ɗawainiyar yarinya shekara 11 zuwa 12? Duk yarana na gama aurar da su, waye za ta zauna da shi a gidan kenan? Wa zai iya ɗawainiyarta a cikin tsofaffin matana? Ke ma ai kamar uwarsu kike, tunda bambancin mu da ni da ke kaɗan ne. Ya mayar mata da tayin da ta yi mishi. Da hanzarinta ta amshe, wa, ni kaza, ni da Tahir ya raba gari da ni saboda Hafsatu, har Allah ya isa fa ya ja min. Shi ne dan baya nan za a ce in riƙe ‘yarsa a ci amanar shi? A'a, wallahi ni ba zan karɓa ba. Tana zaune ne a lungun kujerar shigowar falon, ƙafafuwanta a kalmashe, ta ɗaura hannayenta a saman cinyoyinta ta ƙura musu idanu. A zahiri dukkan nutsuwarta tana gare su, amma hoto ɗaya ne yake yawo a ganinta, kuma tun kwanaki 8 baya har zuwa yau, ranar da ƙaddara ta gaji da binta da take yi a baya ta juyo ta tsinka mata marin da ya sanya dolanta ta dakata. Ba ta ganin komai a yanzu, ba ta gane komai, ba ta kuma jin zafin marin zai bar ta a kwanan nan, sannan bata san yaya za ta yi ta rage raɗaɗinsa ba. Sama-sama kunnenta suka jiyo mata musayar da suka ci gaba da yi a tsakaninsu. Jummai, kin ga kina da yara sa'o'inta da za ta ji daɗin zama tare da su, kawai ki ɗauke ta ki haɗa su, Allah ya biya ki. Dafe ƙirji da hannu bibi Hajiya Jummai ta yi, kana baki a buɗe ta ce, "Ni akan mama har rana mai kamar ta yau Tahir bai sake duban hanyar da na bi ba, balle kuma ku haɗa ni da sarauniyar zuciyarsa. Ina Salisu, ba kai ka fi kusa da shi ba, kuma ma yarinya ai wurin baffanninta ne ya kamata ta zauna, domin mu ma a ƙarƙashin wasu muke, tunda auro mu aka yi, kaga ba za mu ɗauki yara mu kai musu ba." Rayuwa kenan, rayuwa juyi juyi, rayuwa mai abun mamaki. Wai yarinyar da aka ƙarewa duk wata rayuwarta tanadi tun tana ciki, yarinyar da idan gata ne yara kaɗan ne suka ɗara ta a duk faɗin garin Bauchi baki ɗaya, kai a Najeriya ma ba su da yawa ire-iren masu gara irin nata. Amma yau ita ce wai ake yin muhawara kafin a samu wanda zai bata abinci da kuma wurin kwana. Alhaji Salisu ne ya ƙara da faɗin, ni ma zargina yake yi da kawo wanda ya lalata mishi yarinya har cikin gidana. Ba dan an kama yaron nan Yasir ba, to da ɗana ne yanzu a matsayin shi a rufe. Da sauri ta ɗora dubanta a kan shi, jin ya ambaci sunan Yasir, wanda a karon farko kenan da dubanta ya haɗe da hankali da nutsuwarta a wuri guda ɗaya. Ƙwaƙwalwarta kuma ta shiga ɗauko mata tunanin shekaru 3 da suka wuce. Sai bayan an tafi da Yasir, bayan ta tabbatar da ta cece shi daga mutuwar da aka yi masa alkawari, kana ta shiga neman antinta ko tana cikin ƙoshin lafiya. Ta rasa taron me ake yi a gidansu, amma duk cikin 'yan taron bata ga antinta ba. Gashi dadinta yana riƙe da hannunta a cikin ɗakin yaƙi barinta ta je nemo antinta kwata-kwata. Shi ma Alhaji Tahir ya gagara komawa wurin gaisuwar, domin baya jin zai iya jurewa gaisuwar da ake masa saboda rashin Fauziya a tare da shi. Har sai da kwana 2 suka ja kafin Raina ta fahimci da gaske mutuwar da Umman Jamal ta yi alkawari ce ta ɗauke antinta. Bata gama fahimtar mecece mutuwa ba, amma tana da tabbacin antin ta tafi ba kuma za ta sake ganin ta ba. Kullum sai ta yi kuka, ba zallar kukan cewa ba za ta sake ganin antinta ba, har da tabbacin cewa ita ce sanadin mutuwar antin ta kamar yadda Umman Jamal ta alkawarta mata, kuma tana tsoron faɗa wa dadinta ta rasa shi shi ma. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci daga ita har mahaifin nata suka fita daga hayyacinsu, gashi babu nutsuwa a jikinsa, hatta aikin ofis ma ajiye shi a gefe. Ya mai da hankali wajen ganin ya galabaitar da Yasir da iyayen shi, kafin ya yi masa ɗaurin da zai lalata rayuwarsa har abada ya mayar da shi mara amfani. Bata fahimci cewa ta yi kuskure ba, har sai da suka je dubo mama ita da uban a gidan Ummi da take zazzaɓi. Duk rashin jituwarsu da Raina sai da ta tausaya mata ganin yadda take a wahalce. A nan ne bayan Alhaji Tahir ya tafi ya barta a gidan take tambayar Ummi ko ita ma mama mutuwa za ta yi, ko an faɗa mata abin da ba a faɗa ne yasa take ciwo za ta mutu. Ummi ta ɗauka tausayin ‘yan uwantaka ne da kuma cewar ba su daɗe da rashin mahaifiyarsu ba yasa ta yi mata bayanin mutuwa da kyau yadda mai shekaru zai fahimta. Baka mutuwa don an faɗa maka wani abu, kuma baka mutuwa sai lokacin da Allah ya so zaka mutu. A nan ne ta fahimci cewa hakan na nufin Ummin Jamal ƙarya take yi, hakan na nufin abin da ta faɗa ma yaya Yasir Umman Jamal ta ce ya faɗa ma anti ba shine yasa antin ta mutu ba. Hakan na nufin ƙaryar da ta yi ba shine ya ceci yaya Yasir ba. Ummi, dan Allah kira min daɗi na a waya yanzu. Ta buƙaci hakan hawaye na cika idanunta tare da saukowa a lokaci guda. Ga yadda ta fara rawar matsuwa kamar mai jin fitsari. Tambayar ta abin da yake faruwa Ummi ta yi, amma sai ta girgiza mata kai, ba abin da take yi sai kuka tana faɗin a kira mata dadinta. Suna haka Aina'u ta yi sallama ta shigo gidan. Alhaji Tahir ne ya turo ta da direba su ɗauko ta.
Domin a yanzu ko direba ɗin da ya yi shekara da shekaru yana yi masa aiki bai yarda da shi akan Raina ba, bai yarda da kowa akan ta ba bayan kansa. Tun a hanya take kuka har suka isa gida. Ko fakin ba a gama ba ta ɓalle murfin motar ta fita da gudu har tana neman kifawa. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.